الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake hada huskokinmu a wannan gari na Jajiri a wannan yini na 20 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da yini na 19 ga watan 1, miladiya shekara 2025. Ba don komi ba sai don nasiha da muke wa junanmu a duk lokacin da Allah ya kaddari muka iri wannan haɗuwa. Malam Mustapha, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi mana nasiha akan abin da ya shafi muhimmancin tauhidi da kuma haɗarin shirka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masu riƙo da tauhidi da kiyaye shirka a rayuwarmu. Allah ya sanya nasihar nan da malam ya yi cikin mizani na kyakkyawan ayyukan mu gabaki ɗaya. Allah ya sa abin da muka ji na malam Bahaushe, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Kamar yadda malam ya ja hankalinmu akan mahimmancin tauhidi da hatsarin shirka, ni kuma zan yi mana nasiha ne akan mahimmancin tarbiyya ta ƙwarai a rayuwar musulmi. Mahimmancin tarbiyya ta ƙwarai a rayuwar musulmi. Jiya da daddare wannan maudu'in ya faɗo a raina. A dalili shine mun wani wa'azi da malam ya gabatar, Malam Muhammadu Garba, wanda za ku ga yau bai zo ba, lafiyar shi kalau. Eh, kawai ya aiko mu, lafiyar shi lau kuma yana tare da mu. Ya mana nasiha. A cikin nasihar sai malam ya kawo wata gaba, ya ce yana gaya mana a cikin ayyuka da za su amfani musulmi a bayan rayuwarsa, kamar yadda ya tabbata a hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da daga cikin abubuwa da za su amfani mutum, manzo Allah sallallahu ya ce ɗa na ƙwarai, ɗa na gari yana daga cikin ayyuka da ko abin da zai amfani mai shi idan ya bar duniya. Sai malam ya ce a ƙarƙashin wannan, ya ce yanzu akwai yaron da fa bai taɓa ɗaga hannu ba ya roƙi Allah ya gafarta wa iyayensa. Ana samun yaron da bai taɓa cewa ba, "Allahumma ighfir li walidayya, Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira." Subhanallah, in ka har uba zai zo ya yi rayuwa da yaransa ya bar duniya, ko uwa ta zo ta yi hidima na yaranta na ɗaukan cikinsu da aifuwarsu da ɗawainiya na rayuwa, kuma ta bar su a nan duniya suna harkokinsu, wai ba su iya tuna su a cikin rayuwa su ɗaga hannu su ce, "Allah ka gafarta wa iyayenmu." Haihuwa ba ta yi rana ba, haihuwa ba ta yi rana ba ga dukkan uba ko uwa da ya zama 'ya'yan da ta bari a bayanta ko ya bari a bayan shi Ba su da lokacin da za su daga hannunsu mai addu'a. Kawai abin da suka sani, wala Allah in aka yi sa'a su je su ba malamai kuɗi su ce kama ama iyayensu addu'a. In ko haka ne, wallahi aihuwa ba ta yi rana ba. Wannan kuma yake jan hankalin iyaye akan cewa mu tsaya wallahi mu fahimci tarbiyya ta musulunci ita ce tarbiyya. Don yau iyaye mun shiga wani duniya ko wata duniya wadda ba abin da muke ƙoƙarin nuna wa yaranmu shine ya za su yi su rayuwar duniya. Ya zama kai kawai abin da za ki yi ƙoƙari ko za ka yi ƙoƙari ka ɗora yaranka a ciki shine kawai yadda za su yi rayuwar duniya. Ka mutu ka bar duniyan nan da abin da ka tara musu da abin da ka koya musu, ya zama sun mance ka a cikin addu'o'insu, ba sa iya ɗaga hannunsu ma addu'a. Baka mori yaranka ba. Shi yasa ‘yan uwa na zaɓi wannan maudu'in na mahimmancin tarbiyyar da yaran mu tarbiyya ta ƙwarai, domin mu amfani da yaran da muke aihuwa muna rayuwa da su, mu amfani da su lokacin da muke raye da su, mu amfani da su bayan mun mutu. Ya zo a hadisi, wata rana wani mutum ya zo wajen Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, yana kuka akan ɗansa. Ya ce ma Umar, wannan ɗan nawa bai da albarka. Subhanallah. Ya zo da ɗan shi ya ce wannan ɗan nawa ba ya da albarka, ɗana ne wanda ban isa in sa shi ba, ban isa in hana shi ba. Sai Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce a kirawo yaron nan maza maza. Aka kirawo wannan yaron. Umar ya ce kai wani irin yaro ne? Shi ne tawbih. Kai wani irin yaro ne wanda ba ka da albarka? Babanka da rayuwarsa yana kuka da kai, ba ka jin kunya, ba ka kaza. Umar ya fara mai nasiha. Yaro da ya bari Amirul Mu'minin Umar ya ida, sai yake cewa la ta'jal ya Amirul Mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, kai gaugawa wajen hukunci. Yace kuma wani ke ga bai dace ba ka zama mai gaugawa. Yace na ji maganar da ka gaya, amma alaysa li haqqun ala abi kama lahu haqqun alayya? Amirul Mu'minin, wani daman ba ni da wani haƙƙi a wajen babana kamar shi yanda yake da haƙƙi a wajena in mai biyayya in mai kaza, ni ba ni da wani haƙƙi? Kala bala. Umar ya ce a'a, kai ma kana da haƙƙoƙi wanda kake bin babanka. Sai yaron ya ce to kuma haƙƙi menene haƙƙina a wajen babana? Umar ya ce haƙƙinka an yuhsina ikhtiyara ummika wa yusammika isman hasanan wa yuhaffizaka alquran. Yace yana daga cikin haƙƙoƙin da kake bin babanka, in ya tashi neman aure ma'aifiyarka kenan, yana neman maka ma'aifiya, ya neman maka ma'aifiya ta ƙwarai. Ma'ana in mata ake gaya ma haka, in za ki yi aure ki nemo ma yaranki uba na ƙwarai mai tarbiyya. Sannan kuma bayan ka samu yaron naka ka sanya mai suna mai kyawu, sannan kuma ka harzatar da shi alƙur'ani. Yaron ka haƙƙi ne a kanka, yaron ki haƙƙi ne a kanki. Wannan abubuwa da aka ambata, a neman mai ma'aifiya ko ma'aifi wanda yake mutumin ƙwarai, a kiraye shi da suna na ƙwarai, sannan a harratar da shi alƙur'ani, ma'ana a kai shi makaranta tun yana ɗan ƙarami. In kuma za a iya a gida a fara karantar da shi domin a ɗora shi hanya ta har da alƙur'ani. Sai yaron nan ya ce fa inna abi lam yaf'al shay'an min zalika. Yace to amiral mu'minin, kaga babana a cikin wa'annan haƙoƙi da ka ambata ba wanda ya yi, babu wani haƙƙi daga cikin wa'annan haƙoƙin wanda babana ya sarke a kaina. Da kake cewa haƙƙina ne neman min ma'aifiya, to ni ma'aifiyata daman Zuwa ya yi kasuwa ta bayi ya sayo ta, ya saye ta ne kuma irin bayin nan ma wadda kowa baya so. Ya yi ne kawai na sha'awar ransa, yana neman ina zai biya buƙatar shi ta sha'awa, sai ya tashi ya je kasuwa ya sayi baiwa da dirhami guda 2 kacal ya sayo ta, ba tare da sanin cewa wannan baiwar ba mutumniyar ƙwarai ce ko ba mutumniyar ƙwarai ba ce ba, ba tare da ya kula da cewa ba wannan bai wannan ya ne daraja ta, duka wannan ba shi ba ne ba. Abin da yake na ransa na biyan buƙata shi yasa a gaba, shi yasa da ya tashi kawai ya je kasuwa ne ya siyo wannan baiwar. Da kuma ya aihe ni, kadda ka yi tsammanin sai da ya tsaya ya nemi suna domin ya faranta mani. A sunan da ya sa mani shine Ju'lan, suna ne kawai ya nema ya sanya min wanda babu ma'ana babu kaza na tozartarwa da wulakantarwa. Yace walam yuhaffizni min alqur'ani aya, kuma a cikin alqur'ani ko aya ɗaya bai taɓa karantar da ni ba, ko aya ɗaya da sunan ya koya mini ko ya sa a koya mini, ko aya ɗaya bai koya mini ba. Wannan shine babana ya amiral mu'minin. Faqala Umar, sai Umar ya ce ma wannan ma'aiki, ukhruj, tashi ka bar mini waje, tashi ka bar mini fadata, tashi ka fita. Faqad sabaqta waladaka ila al-uquq. In ana neman wanda yayi ba daidai ba, in ana neman mutumin banza, to kai ne kafin ɗanka. Me yasa amiral mu'minin, wannan shugaba mai adalci, ya kirayi wannan ma'aifi da mutumin banza wanda bai kyautawa yaran shi a rayuwa ba ko ɗaya? Saboda ya danne haƙƙi na ba da tarbiyya ta ƙwarai zuwa ga ɗansa. Wannan hadisi na farko wanda yake gaya mana cewa ashe ba da tarbiyya ta ƙwarai mahimmancin ta a addinin musulunci ya kai da kana tammahanin yaron ka yana saba maka ko ba yaron ƙwarai ka haifa ba, to sai a bincike ka kai kuma wace irin tarbiyya ka ba yaron nan naka. Yaron naka wani irin shiri kai kafin ya zo duniya, wani irin shiri ka mai bayan ya zo duniya? Tukun kafin a yi bayanin cewa ka ba shi tarbiyya ya zama mutumin ƙwarai ko baka ba shi tarbiyya ba. Ai duk wanda ya ji kissar wannan yaron da ma'aikinsa ya fahimci yaron ma alal aƙal yana da kan gado. Yaron yana da kan gado, sai dai kawai shiri na ma'aikinsa shi ya bauɗar da yaron, ya zama yaron nan baya ganin ƙimar ma'aikinsa, baya ga wani daraja na ma'aikinsa, saboda ma'aikinsa asali shi ma bai shirya ba domin ya ba da tarbiyya ta ƙwarai ga yaron nan nasa. Don haka ya ko iyaye, mu sani hidima na ba da tarbiyya tun kafin zuwan yaranmu duniya da bayan sun zo duniya abu ne mai falala da daraja da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi wanda Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin a littafinsa. Hadisin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ake cewa Sauban, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafificin dinari, dinari wanda ya kowane dinari falala da daraja da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, in ana bayanin wani ya ciyar da wata dukiya ya samu ladarta, to babu wata dukiya da mutum yake samun lada mai girma a wajen Allah kamar dinarin yunfiquhu ala iyalihi, dinarin da mutum ya ciyar shi da shi domin iyalinsa, dinarin da mutum ya fidda ya ba da shi domin iyalinsa su samu rayuwa, domin ya gyara musu ya faranta musu rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafificin dinari. Bari mu fassara mana dinari da yaranmu na zamani. Mafificiyar naira ɗaya, mafificiyar naira ɗaya, naira mai falala da daraja a duniyar nan da ake ciyarwa, wanda mutum yake samun lada Mai ɗimbin yawa dalilin ciyar da ita, ita ce nerar da ka ba yaronka ko matarka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mai bi mishi shine dinarun yunfiquhu ala farasihi fi sabilillah. Dinarin da ka ciyarwa dokinka da ka aje shi kawai dan jihadi, in ya tashi ka yi da shi. Wannan dokin ka hudda dukiya domin ka ciyar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tana da lada. Sai manzo Allah ya ce wa dinarin yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah. Sai dinarin da mutum ya ciyarwa mutane saboda taimaka musu saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe a wannan hadisin ma za mu fahimta cewa mutum ya yi hidima na iyalinsa abu ne mai lada. Duk wata hidima da mutum zai yi, duk wata hidima da mutum zai yi, babu hidima mai albarka kamar hidimar iyali. Ina ma'aikata, musamman ɓangaren mata? Wata ta bar yaranta sun wulaƙanta dalilin wani aikin da take samu na duniya. Ta je tana ta ƙoƙari a wajen wata ma'aikata, misali a ce a wani biro take aiki, ka iske biron nan nata in sekretariya take aiki a wajen, ko kuma wata mataimakiya ce kaza, ko wata directrice ce, ko makamantan haka ta wata école, ko za ka iske tana ƙoƙari wajen inganta inda take aikin nan, a lokacin da ta wulaƙantar da yaranta da kaza, ba ta zama mai kulawa ba kamar yadda ya dace. Hakika kin yi asarar inda aiki yake da lada wanda manzon Allah ya nuna shine iyalinka. Wani kuma haka za ka same shi ya shahara wajen ciyarwa da hidima wa wa'ansu a waje, amma yaran shi suna nan suna wahala, yaran shi suna nan suna wahala. Wata ta baiwar Allah take ba ni kissan labarin mijinta da shi da ɗan uwan shi. Mijinta mutum ne wanda a gidan shi baya iya komi na ciyarwa fi sabilillahi na iyali. In ka ga yayi, to wannan na dole nan ne. Inda za a tambaye shi ya ba da jika 5 za a yi wani abu na daban a cikin gida, to zai rinka faɗa: ku dan ba ku san yadda muke shan wahala mu samu kuɗin nan ba, mu yi kaza, mu yi kaza. Shi da suka wuta irin wajen wani shaƙatawa. A wajen shakatar wannan mata suna zuwa, maza suna zuwa. Shikenan wata tana girmawa irin zawarun nan da yaronta a hannu. Shine ya kira yaron ya ba shi kwatankwacin jika 10. Shine wannan ɗan uwan nashi ya ce mai: "Wane, wallahi mu ji tsoron Allah." Yace mu ji tsoron Allah sai mun jaye, in ji malam Bahaushe. Yace mu ji tsoron Allah saboda shi ma yana yi. Yace ka san me na tuna? Wallahi wannan jika 10 da ka ba da da gida, matarka ko matata za ta tambayi ɗaya daga cikin mu jika 2, da ba za mu ba su ba. Amma ka ga mun zo muna ba yarinya ƴar ƙarama ko yaro ɗan ƙarami jika 10 don mu burge wata bazawara wadda muke farautar ta. Yawa daga cikin ma'aurata ko magidanta wallahi suna yin haka. Kai wata ƴar duniya daga can za ta kirawo shi ta ce mai: "Ka san wani abu nake buƙata?" Ya ce: "Menene?" "Shaf shaf nake so." Ya ce: "To bana kusa mai shaf shaf, amma bari." Kawai sai ya fita ya je wajen mai shaf shaf a tura mata domin wala Allah matar shi ta ce ya tura mata dala 20 ta kirayi gidansu. Ya ce wallahi baya da canji. Ya ce jiya ma ya miki mai za ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Wallahi kayi asara, kayi asara babba, saboda hidima da za ka yi na ciyarwa, hidima na ƙoƙari, hidima na aiki, hidima na kaza, in dai ga iyalinka, manzo Allah ya ce yayi falala, yayi wanda za ka sa a tafi wa'azi, yayi wanda za ka sa a gina masallaci, yayi wanda za ka sa a yi kaza, a yi kaza, a kaza, ya fi wa'annan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah da ake cewa Abu Qilaba yake cewa babana Allah ya saka mai da alkhairi. Yaro ne zai yi bayani akan baban shi, ya ce babana Allah ya saka mai da alkhairi, babana duk abin da yake yana farawa da iyalinsa. Yace babana in ka ga ya ma wani, misali ya ba wani jika 5 a waje, To ya ba da jika 10 a gida. In ka ga ya yi wata hidima a waje, to ya yi hidimar iyalinsa ya ƙare ne ya fito yana wannan hidimar. Ya ce wa ayyu rajulin, kuma babu wani mutum a'azamu ajran, wanda yake da lada mai girma, min rajulin, kamar mutumin da yunfiqu ala iyalihi, yake ciyarwa iyalinsa, sigarin ƙanƙanan su da manyan su, yana yi ne domin ya musu iffa, ya ba su kariya, ya amfane su, ya wadatar da su. Babu mutumin da yake da lada kamar wannan mutumin. Mutumin da ya ce ma matarsa, nawa kike samu idan kika je ma'aikatarki? Ta ce jika 100. Ya ce to ni kuma na ɗauka zan rinka baki jika 150, ki tsaya ki kula da iyalina. Ai akwai maza waɗanda ba mu da adalci. Mutum matar shi ya iske tana samun jika 100 duk wata, sai ce shi baya son ma'aikaciya, ki zauna, ni bana so ki yi aiki, kuma baya iya bata ko jika guda ɗaya a wata. Shi ma zalunci ne, kuma alhali yana samu, zalunci ne. In har kai namiji ne da gaske ba ka son matarka ta yi kaza, to ka ƙara ƙoƙari nata ne na daban bayan aiki da kake yi, ka yi aiki na jika 150, tun da ka san tana samun jika 100, domin ka rinka mata jika 150. To ke ma haka, duk wani aiki da za ki samu, duk wani abin da za a baki a waje wanda za ki wulaƙantar da hidima na gidanki, ki sani asara ne a gare ki. Mun ji wannan ya tabbata a wani hadisi na Ka'ab ibn Ujra, Allah ya kara masa yarda. Yace marra ala nabi sallallahu alaihi wa sallama rajul. Wata rana ana zamne a fada majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai wani mutum ya wuce. Wani mutum ya wuce, fara'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa suka ga mutum mai ƙoƙari, mai juriya, mai hanzari, yayi wahala, wala Allah mutum ne wanda yake dako, duk yayi jibi, ya ɗauko ya je ya yadda, ya koma ya je ya ɗauko, kuma yana yi cikin nishaɗi kazar kazar. Faƙalu, ne suka ce, sahabbai suka ga mutum ne yana wahala da gaske, yana hidima da gaske, kuma yana yi cikin farin ciki ba bacin rai. Sai sahabbai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, law kana hadha fi sabilillah, wannan mutumin yanda yake da ƙoƙari, da ma yana yi ne saboda addinin Allah, da ma yana yi fi sabilillah. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigarin fa huwa fi sabilillah. Manzo Allah ce in dai yana da yara kankana a gida kuma yana yi ne domin ya ciyar da su, manzo Allah ce fi sabilillah yake, ku gane shi ta ƙoƙari. Abinda kuke mai tamahani na fi sabilillah, manzo Allah ce in dai wannan mutumin yana yi ne domin ya ciyar da iyalansa, manzo Allah ce fi sabilillah kenan. Shi yasa manzo Allah yayi wani hadisi, yake cewa a cikin wannan hadisin, ya ce kafa bil mar'i isman an yudayyi man ya'ulu. Manzon Allah ya ce ya ishi mutum aikata laifi ya tozartar da wanda yake kula da abincinsu, wanda suke ƙarƙashin shi na yaransa da matansa, ya wulaƙantar da su. Manzo Allah ya ishe shi laifi. Je ka ka kewaya, mun san yanayi da ake ciki na rayuwa, kaga mazaje magidanta da dama sun tozartar da yaransu, sun tozartar da matansu, sun ƙyale su. To manzo Allah ya ce ya ishe ka, in ana neman mai laifi a gobe kiyama, in ana tsaye da masu laifi, kai wannan kada ya ishe ka laifi, ba sai ka ƙaro wani laifi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalinka baka san ya suke ciki ba, baka san ina suka kwana ba, ina suka tashi, me suka ci, sun ci ba su ci ba, baka sani ba. Manzo Allah ya ishe ka laifi. Don haka ya ku bayan Allah, wa'annan hadisai da muka ambata da ma waɗanda ba mu ambata ba suna nuna mana mahimmancin kula da iyali, mahimmancin tarbiyyatar da yara. Shi yasa Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda, da shi da mahaifinsa da baki ɗaya, wata rana ya tambayi Al-Ahnaf ibn Qais akan yara, ya ce ya Ahnaf, ina so ka bani, ka mini kalma, ka gaya mini wani zance Akan yaro, ni ka fahimci yaro? Kamar bayani, malami ne ya zo ya aje shi, ya ce mun kamar bayani akan yaro, ni ne yaro? Ya ce ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, kana tambaya na akan yara? Ya ce auladuna thimaru qulubina. Ya ce ai yaranmu su ne 'ya'yan zuciyarmu, ma'ana su ne garaɓasa da muke samu na rayuwarmu. In muna neman wani jin daɗi, to yaranmu ne jin daɗi. Wa imadu zuhurina, ginshiƙin gadon bayanmu na rayuwarmu su ne yaranmu. Ya ce nahnu lahum ardun dalila, mu kuma kamar ƙasa ce wadda horarriya a kansu, mu zama musu ƙasa da za su taka su yi shana su yi abin da suke ga dama. Wa sama'un zalila, ko mu zama musu sama wadda muka zama musu kamar ruhansu. Fa in talabu, idan suka nema mu ba su, wa in ghadibu, idan suka yi rishi, mu yi abin da za mu faranta musu rai. In muka yi haka, su kuma yaran nan za su tashi su ba mu duk wata ƙauna da ake ba mutum, za su so mu, za su yi duk wani ƙoƙari domin su kyautata mana. Yace sannan kuma amiral mu'minin, akwai wata gaba mai muhimmanci, wala takun alaihim thaqilan, kada mu zama ma yaran mu wani wahala akan su, mu zama musu takurawa, sai kaga suna burin ma da mun mutu sun huta. Yace sai su rinka kyamar kusantar mu, suna ga rayuwar mu ta zama musu alaƙaƙai, ba in za a tambaye su su rubuta wata matsala a rayuwarsu su babanmu ko mamanmu. Kada mu zama haka. Faqala Muawiya, Muawiya amirul mu'minin ne, wannan malamin da ya gaya mai wa'annan kalmomi sai ya ga ya ce wallahi anta, Allah ya saka maka da alkhairi. Yace wallahi kai kin nan dai, laqad dakhalta alayya, lokacin da ka shigo mini da na ma kafin in ma wannan tambayar, yace cike nake da fushi akan ɗana Yazidu. Yazidu ne ya ɓata min rai, nake so ka gaya mini wane ne yaro domin in fahimci daman yaro makiyinmu ne, kaza kaza kaza, in ɗauki hukunci da ya dace. Amma da na ji wannan bayani naka, walaqad aslahta min qalbi lahu ma kana fasidan, ka gyara mini abin da nake na fahimta dangance da ɗana Yazidu, abin da ya ɓata mini. Yanzu na san waye yaro, kuma menene ya zan yi in daidaita yaro na, wata mu'amala zan yi domin in mori yara. Sai ya fahimci cewa ashe tarbiyyantar da yaro abin amfaninsa yana fara samun iyaye ne kafin kowa. Idan iyaye suka tsaya suka tarbiyyantar da yaransu tarbiyya mai kyau, suka samu amfani. Umar ibn Dhar al-Hamdani, Umar ibn Dhar al-Hamdani yake cewa babansa ne ya ga babansa ya saki layi, yace ya abati, yace ya babana, inna azima haqqika alayya la yuzhibu saghira haqqi alayka. Yace babana, lalle kana da haƙƙi mai girma a kaina, amma ka sani ya baba, ya ma'aifina, girman haƙƙinka ba zai take ƙaramin haƙƙina da gare ni a gare ka ba. Ina da haƙƙi a gare ka ya babana, girman haƙƙi da gare ka a kaina ba shi yake nuna cewa ba kai kuma gaba ɗaya kwata-kwata ba ni da wani haƙƙi a wajenka. Shi yasa za ka ga wa'ansu iyayen suna da wata muguwar fahimta, wai yaro ne ya musu ba daidai ba akan wani abu guda ɗaya, shikenan su tsine mai, su ebe mai albarka, su nema mai masifa, su mai kaza, su mai kaza, a dalilin wani abu wanda suka mai ya mai ba daidai ba, musu ɓata mai rayuwa. Sun mance cewa shi ma yaron nan fa Allah ya wajabta wa'ansu haƙoƙi nashi a kansu. Shi ne ya ce mai ya baba, ka sani fa girman haƙƙin da gare ka a kaina ba shi yake zai tafiyar da haƙƙina ba ɗan ƙarami da gare ni a wajenka. Sannan ya babana, abin da kake nema in maka, ya ce ni ma akwai abin da ya kamata ka mini. Sannan ya baba, ka yi haƙuri, ya ce ba ina nuna cewa ni da kai daidai muke ba, a kai babana ne, ni kuma ɗanka ne. Abin da nake so ka fahimta a cikin wa'annan maganonuwa na ya baba, yace ina nuna maka cewa ta'addanci ko ɗan ƙarami ne bai halitta ba, yi ba daidai ba, ko da kana ganin abin ƙarami ne, Ya ce bai halatta ba. Shi ne abin da nake so in nuna maka. Ya kuma uwana waɗanda muke sauraron mu a wannan lokaci, lalle tarbiyya ta ƙwarai yin ta amfani ne ga al'umma, amfani ne ga iyaye kafin al'umma, sannan kuma amfani ne ga al'umma ga baki ɗaya. Ita kuma wannan tarbiyya da muke bayani a kanta, tarbiyya ta ƙwarai, ba yanda za a yi a same ta sai idan an samu mu'amala mai kyawu, ingantacciya, tatacciya ta addinin Musulunci a lokacin da ake wannan tarbiyyar. Dole a samu mu'amala sahihiya tsakanin iyaye da yaransu a lokacin tarbiyya. A duk lokacin da ya zama cewa iyaye sun yi watsi da mu'amala ta addinin Musulunci da yake su yi dangance da abin da ya sami yaransu, to kada su yi tsammanin cewa za a samar da ni za a samar da tarbiyya mai kyau. Sannan a duk lokacin da kaga yara suna bauɗewa iyayensu, to wallahi kada ka raba ɗaya biyu. So da yawa za ka samu iyayen da farko suka fara sakin layi kafin yaransu. Amma yau mun wayi gari, abin da muke dubawa ko da yaushe ƙarami ne baya da gaskiya, ƙarami ne shi ne mai laifi, ƙarami ne kaza, a lokacin da iyaye ga su nan sun zama shashashu, ba ruwansu da al'amari na tarbiyyantar da yaransu, sun ƙyale yaransu kara zube, ba sa tsayawa su ba da lokacinsu da yadda za su tarbiyyantar da yaransu, kuma suna so wai su samu yara su zama mutanen ƙwarai waɗanda za su amfane su. Don haka, domin mu tarbiyyantar da yaran su zama yara na ƙwarai, to dole ne da farko tarbiyyar da muke ba su ya zama muna koya musu addini na Musulunci, girmama Allah, girmama addinin Allah, da girmama dukkan wani abin da addini ya zo da shi. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da iyalanku game da shiga wata wuta, in ji Allah. Allah yana kiran muminai da cewa mu yi ƙoƙari mu koya wa yaranmu addini kamar yadda za mu yi addini, don da addini ne ake kare kai daga shiga wuta. Ba yadda za a yi mutum ya kare kanshi daga shiga wuta sai ta hanyar addini. Ita rayuwa ta duniya rayuwa ce wadda take zuwa ta daga baya, amma abin da aka nema a wajen mu shine addini. Shi yasa Allah ya wani kira da babban murya a cikin Alƙur'ani: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kada ku sake ku mutu, Allah ya ce, sai kuna musulmai, in ji Allah, masu miƙa wuya ga Allah, masu yarda da addinin Allah, masu aikata addinin Allah. Duk wanda ya je wa Allah ba da addini ba, ba zancen tsira. Kenan da Allah ya ce mu kare kanmu da iyalanmu game da shiga wuta, ma'ana mu koya musu addini, mu koya musu girmama Allah, mu koya musu aiki da addinin Musulunci. Haka Allah yana hakaito mana a cikin Suratu Maryam, aya ta 55. Allah yana ba mu labarin Annabi Ismail alaihi salam. Allah da yana ambato mana kissoshi, an fara mana kissa Annabi Ibrahim da yadda gwagwarmaya ta kasance tsakanin shi da shi da mahaifinsa. Aka zo aka kawo Annabi Musa da shi da Annabi Harun alaihi salam. Sannan aka zo aka ba mu labarin Annabi Ismail. Allah da ya zo siffanta, sai Allah ce: "Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya." Allah ya ce ya kasance yana umurtar iyalansa da sallah da zakka, kuma ya kasance yardace a wajen Allah, mai aiki na neman yarda Allah, kuma Allah ya yarda da shi. Wannan yake nuna mana Allah ya yabi Annabi Ismail a dalilin kula da iyalansa. Bai zama ba mutum wanda ya bar iyalansa kara zube ba tare da kulawa ba. Don haka duk wanda yake son ya samu yara na ƙwarai, ya sabke yauni da Allah ya ɗora mai na ba da tarbiyya ta ƙwarai, to ya zama abin da yake ya sa gaba na farko shine sauran farko shine ya zai yi yaran shi su fahimci addini. Kun ga a baya can wacce kissa ta Umar da muka ambata, Umar ya gaya mana na daga cikin haƙƙin kowane yaro daga cikin mu mu koya mai Alƙur'ani.
Dole yaro ya koyi Alƙur'ani. Duk yaron da iyayensu suka bar shi kara zube bai iya Alƙur'ani ba, har ta yi aure, har yayi aure, har yayi yara, bai iya alhamdu ba, to yaran su, uwayen suna da kamashi, kuma shi ma yana da laifi a ciki. Bayan ya girma, yauni ya dawo akan shi, ya koya bai koya ba, suna da kamasho. A ce musulmi bai iya komai ba a cikin Alƙur'ani, hakika asara ta tabbata ga wannan mutumin. Khalifa Abdulaziz ibn Marwan, ɗaya ne daga cikin khalifofi da aka yi na addinin Musulunci, ya aika ɗan shi Umar garin Madina domin ya samu tarbiyya wajen wani malami. Wannan malami ana ce mai Salih ibn Kaisan. Sai ya rubuta tare da wannan yaron, ya rubuta mai wasiya, yake: "Ka kula min da wannan yaron, tarbiyyar shi, kada ka bari ya bar hanya." Wannan bawan Allah da aka bashi amanar wannan yaron shine ya tsaya kan wannan yaron yana sa mai ido. Aka ce daga cikin laifi da yaron ya aikata, wata rana sallah ya duba ya ga bai zo a lokaci ba. Salih ibn Kaisan da aka bashi amanar yaro ya fahimci menene amana da take kan iyaye. Sai ya ga wannan yaron da aka bashi amana da kula da shi ya yi tar bai zo sallah ba a lokaci. Sai ya ce: "To ya Umar, tunda ka san addinin Musulunci baya so mutum ka je ne ba tare da ka ji uzurin shi ba, me dalili?" Ita Umar, me yasa ne na ya kama kada baka zo sallah ba a lokaci? Ita ya malam, wallahi na yi wanka na shirya ne, ina gyara gashi na. Wajen kula da gashi na ne har lokacin sallah ya wuce ban sani ba, shi yasa na ɗauki lokaci. Yace gyaran gashi? Yace to Umar, ka fara sakin hanya, tunda gyaran gashi yana barka har ta sallah, lokacin sallah a shiga sallah ba ka nan. Yace bari in aika ma babanka in gaya mai ka fara sakin hanya dan ka a samu matsala. Shine ya rubuta wa baban, yace: "Ya khalifa, ɗanka da ka aiko mini fa ya fara sakin hanya. Sallah aka zo na gan shi bai zo ba, na tambaye shi me yasa bai zo sallah a lokaci ba, ya ce mini wai gyaran gashi ya hana shi zuwa sallah." Shine baban ya tara wani ɗan aike daga inda yake, ya ce maza maza a je a ladabtar da Umar. Kafin ma ya je, magana da saƙon da aka kai ne, ya ce kai ya hada su da shi da wannan yaro Umar, sai Umar ya aske gashin nan da ya hana shi zuwa sallah. Ba su yi wata magana ba tsakanin shi da wannan ɗan aikin, sai da umarni na aske gemu wannan gashi ya tabbata, ya aske gashi na nan suka fara sai ya mai bayani, aka ja mai kunne, ya koma ya gaya ma baban shi, ya ce an cika saƙo. Ku ga yadda magabata suka kula menene haƙƙi na tarbiyya. Wani zai ga yaran shi bai yi sallah ba, ba ruwan shi, ba ruwan shi, sallah ma bai yi kwata kwata, ba ruwan shi. Ya ga yaron shi yana abubuwa waɗanda ba daidai ba, ba ruwan shi. Wannan kuma alama ne na cewa ka yi sakaki da tarbiyyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta maka. Haka daga irin wannan kisoshi, Hisham ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik, ran Juma'a aka yi sallar Juma'a, shi ma ya duba ya ga ɗan shi bai zo ba. Ku ga magabata yadda suke. Ran Juma'a yana bincika ya ga ɗan shi bai zo ba Juma'a. Shine yake tambayan ɗan nan nashi, me yasa ne baka zo Juma'a ba? Yace baba, ka san inda nake nesa ne, da na tashi zan taho Juma'a shine na kama doki na, sai na ga baya da lahiya, baya tafiya, nai nai doki ya kiya. Yace to ba za ka taho da kawa bane ba? In dokin ka ya kiya, ba za ka taho da kawa ba, ka tako ka zo ka samu Juma'a? In to daga yau har zuwa shekara guda ɗaya, dalilin aikin da ka saka hau doki kuma Juma'a kullum sai ka zo. Yace Juma'a kullum sai ka zo, kuma kada ka sake ka hayo doki ka zo. Wannan su ne magabata da aka ce mu kokoyi ayyukansu, irin wannan aiki da suka yi na fahimtar ya za su sarki yauni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Kuma mu yi ƙoƙari mu ɗora yaranmu akan harka ta addini, mu koya musu addini, ba saɓanin abin da muke gani yau, saɓanin abin da muke gani yau. Yaron ka idan gemu ya aje, gemu sunnan manzon Allah ne, Sai a samu ɗan iskar tsoho ko ta iskar tsohuwa a anguwa da iske iyayen yaron nan ta ce yaro ya fara lalacewa, ko ana ga yana zuwa sallah ya ce ya fara lalacewa. Wai wannan mutanen da ake rayuwa da su, lokacin da take ganin shi baya zuwa masallaci bai lalace ba, yana shan taba bai lalace ba, yana tsayawa da 'yan mata a tsakiyar layi bai lalace ba, yanzu da ya fara zuwa masallaci, ya aje gemu, ya fara zuwa makaranta, ya lalace ko ta lalace. Wannan al'umma ce muke rayuwa da ita. Ta kaka za mu ga yara sun tashi da tarbiyya mai kyau? Har abada. Da haka sai mun gyara. Hanya ta biyu wadda ta taimaka mana wajen samun ba da tarbiyyar na mai kyau shine mu sani zuciyar yaran mu, kai ma har zuciyar mu gabaki ɗaya, suna tsakanin yatsun Ubangiji mai rahama. Zukatan mu gaba ɗaya suna hannun yatsun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana juya su yadda ya ga dama. Da zuciya iyaye da zuciyar yaran su gaba ɗaya, mu sani cewa tana hannun Allah. Allah ne yake yin yadda ya ga dama da wa'annan zuciya. In Allah ya taimake ki kin sa yaron ki makaranta, ka sa yaron ka makaranta, yana hadda Alqur'ani, yaron ka mai biyayya ne, yarinyar ki mai biyayya ce a cikin anguwa, ba ta zama mara tarbiyya ba, to ki sani wannan lada lada zai ki samu a wajen Allah. Amma abin da zai taimaka shine ki dage wajen yin addu'a, addu'a akan cewa Allah ya shirya miki da yaranki. Da yawa a cikin al'amari na tarbiyya babu kamar addu'a. Abin da yake fitowa musamman na Allah ya wa yaranmu kaza, wallahi ko na alkhairi ne ko na sharri, yana faɗawa yaranmu. Ina iyaye waɗanda abu ɗanka na Allah tsine maka, Allah wadaranki, Allah ya ebe miki. Mu sani cewa wannan ebewan da wadaran da al'antar nan yana bin yaran. Idan yaranmu suka yi wani abu ba daidai ba, mu ce Allah shirye ku, Allah daidaita al'amarinku, Allah sa ku gane. Wannan addu'ar ita ce za ta amfani mu fiye da ranmu in ya ɓaci mu ce Allah ya wadaran mutumiyar banza, mara albarka, mara kaza. Wannan ba amfani da za mu samu, sai dai ma mu ga sakamako mugu a dalilin addu'ar da muka yi. Duk wanda yaran mu suka lalace, ba su yi ƙarfin addu'a da za mu su. Addu'a makami ce mai girman gaske wajen shirya al'amarin mu gabaki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin wani hadisi wanda Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi duk sun fitar da wannan hadisin. Manzo Allah ya ce salatu da'awatin la turad. Akwai addu'o'i guda uku, manzo Allah ya ce ba a mayar da su. Addu'o'i ne guda uku, in aka yi su ba sa faɗuwa banza. Manzo Allah ya ce da'awatul walidi li waladihi, addu'ar ma'aifi ga ɗansa ba ta faɗuwa banza. Addu'ar da ma'aifiya ko ma'aifi za su ma yaransu, manzo Allah ya ce ba ya faɗuwa banza. Wannan yana daga cikin addu'o'i guda uku masu garanti, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'i guda biyu: da'awatu sa'im, addu'ar mai azumi, wa da'awatul musafir, da addu'ar mai bulaguro. Manzo Allah ce wa'annan addu'o'i ne masu garanti, in aka yi su garanti ne, tabbas ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a cikin su akwai addu'a na iyaye. Musamman kullum yaran mu, Allah ya shirye ku. Na sha badawa labarin wannan wata mata, Allah ya mata albarka, na ji a baya baya ana kamar ta rasu, in haka ne Allah ya ji kanta. Wa alaikum assalam. An yi wata mata wadda Allah ya nuna mini idan yaron ta yi mata laifi, ranta ya ɓaci, wallahi a koda yaushe kawai a ta Allah ya shirye ka. Abdullah sunan shi, ya ce Abdullah, Allah ya shirye ka. Duk ranta wanda ya ɓaci, wallahi ba za ka taɓa ji ba ta ga wani muguwar magana ga ɗanta. To haka ake so ku koyi irin wannan ɗabi'a. Wata zagi da tsini wannan ya zama mata ma jini, wanda ya zama mata jikinta. In ba ta yi ba, wala Allah ko ciwon kai za ta yi. Duk wanda za a yi motsi ɗaya sai ta zagi, shege, ɗan iska, mara albarka, haka za ta yi tana gaya ma ɗanta ko iyarta ta aiki. Subhanallah, ke kika aiki abin, Kuma za ki rinka tsine mata, kina so ta lalace kai kaza. Wata ta ce in ma inda ma na sani da na ma kaza, Allah ya sa wata musiba da bala'i ta same ka. Ina ga a wani zuwan mu da muka yi ko wancan ne, na ba mu labarin addu'a wadda wata ma'aifiya ta ma ɗanta ba ta hanyar haƙƙi ba, amma ya bi ta, ya bi shi, mutumin ƙwarai, salihin bawa. Ta zo yana sallah, manzo Allah ya ba da labari, ta zo yana sallah, ta kiraye shi bai amsa ba, ta kiraye shi aka yi rushi zuciya, ta ce Allah ya hada ka da sharrin karuwai. Ta juya ta kalli shi, sallah yake yi. Shi kuma lokacin da yake sallan nan da ta kiraye so ɗaya so biyu, sai da ce Allah ga ma'aifiyata tana kira na ga sallah. A zuciyarsa, ya zan yi sallar, zan bari in karɓa kiran ma'aifiyata kuma ga sallah? Sai ya tuna ai sallah ita kuma haƙƙin Allah ne, bai sani ba. Ita kuma sai ta yi ta gaya mai hakan, ta juya ta tafi. A ƙarshe sai da Allah ya jarrabe shi da sharrin karuwa. Wata tana wucewa tana zuwa wajen lalata wajen wani makiyayi, ta yi cikin shege kamar yadda ake cewa, ko cikin shegiya, tunda ita ce shegiya ba ɗan ba, ta yi cikin shegiya, ya ta talaka mai, ta ce mai shi ne ya yi. Jama'a aka tattaru har za a ƙona gidan shi. Munafiki, ka san dama mutane kullum suna zama ne su ga wani mutumin da ake ganin mutumin ƙwarai ne ya yi abin magana. Haka ake. Mutanen banza su yi ta yi ba ruwan kowa, amma yau a samu wani wata ustaza ko wata malama ko kaza ko wani mutumin kirki da ake gani ya yi wani abin ƙwarai, to kafin nan da an jima ya haɗe jajiri ga baki ɗaya. Ba ku ji ba abin da wani wanda ya mutumin banza ɗan iska ni dama da na ga wani gemun shi tsirar ne ya ajina wani zama ɗan iska ne. Haka ake. Yana wani masallaci yana wuce na assalamu alaikum ɗan iska. Haka za a yi ta yi da bisa an yi bincike ba a yi bincike ba, haka aka mai sai mun ƙona gidan shi. Ba fa ba a yi wannan aikin ba a zamanin, ana yi, ana yi, amma nashin ake gani saboda dama ana nema. Kafin shedan da ya ɗauki alkawari a gaban Allah na cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum da abubuwa dai ya gaya wa Allah sai ya mura ko ta kaka, sun mala'ati yannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Duk wanda zai ya ce ya bautar da ya wutar da mu ya hana mu bin Allah sai yayi. Shi yasa shaidan yana taimakawa wajen rurruta irin wa'annan wutacen idan sun tashi. Amma a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi aka gane. Wannan yake nuna mana mahimmancin addu'a ta iyaye. Mu zama masu yin addu'o'i na alkhairi da shiriya ga yaranmu. Ai ita addu'a kamar yadda muka ga mahimmancin ta, to Allah ya ba mu labari annabawan Allah da mutanen ƙwarai dama suna yi. A cikin suratul Ahqaf aya ta 15, Allah yana ba da labarin ɗaya daga cikin annabawansa, shine Annabi Sulaiman. Yana cewa rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati. Allah ya ce yana addu'a yana cewa ya Allah auzi'ni, ka taimake ni, ka datar da ni da in zama mai godiya akan ni'imomi da kamari da ni'imar da kawa iyayena, sannan Allah ka taimake ni in zama mai aikata ayyuka na ƙwarai. Sai ce wa aslih li fi zurriyati, ayyukan da za ka yarda da ni, kuma ya Allah ka gyara mun zurriyata. Annabawan Allah haka suke, suna addu'a Allah ya gyara musu zurriyarsu. Haka Allah ya ba mu labari a cikin suratul Furqan aya ta 74 akan mutanen ƙwarai. Allah ta cikin addu'o'insu suna cewa rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ka ba mu cikin matanmu da zurriyarmu waɗanda za su zama mana farin ciki, mutanen ƙwarai. Haka suke addu'a. Ashe yin addu'a ga iyali, yin addu'a ga yara sunna ce ta annabawan Allah, sunna ce ta mutanen ƙwarai. Shi yasa akwai wani bawan Allah da ake ce ma Hisham ibn Hassan.
Ya ji ya ce na ji Sa'idu ibn Jubair, Allah ya ƙara masa yarda. Sa'idu ibn Jubair yake cewa in na zo sallah sau da yawa ina ƙara tsayin sallata ba don komai ba sai don yaro na kawai. Don yaro na sai in ƙara tsayin sallata, sujada ta da wajen da ake addu'a don yaro na a ciki kawai ina addu'a ne, ina keɓance lokaci kawai don in ma yaro na addu'a Allah ya kare min shi. Kun ji mutanen ƙwarai. In a matashiya na ba mu labarin malam ya kwatanta mana akwai yaran da ba sa wa iyayensu addu'a. Wallahi idan ka bincika wa'annan iyayen ba su taɓa ma yaransu addu'a ba. Kawai haka suke rayuwa da yaransu. Ko in sun wani abun ma a yaba musu, sai dai su ga wata magana, amma ba za su ce Allah ya maka kaza ba, Allah ya maka kaza. Kai da man baka wani yana mai cewa Allah ya kaza, Allah shi ma ba zai ma ba. Ka ji magabata, mutum ne zai zo ya sallah, ya ce sai ya ƙara sallah in ya tuna yaron shi, sai ya ƙara tsayin sallah kawai. A ciki abin da yake yi shine Allah ya kare mai yaron shi, Allah ya tsare shi. Haka ya ku bayan Allah, wannan ƙalubale ne a gare mu in muna son tarbiyyar mu ta inganta. Sannan ina ga abu na ƙarshe da za a ambata, don suna da yawa. Maudu'in dama mahimmancin tarbiyya, wannan hanya ne, wannan bonus ne, hanyoyi da za mu ba da tarbiyya da na ambata, wannan bonus ne. Mu fahimci mahimmancin tarbiyyar ta ƙwarai a addinin mu, mahimmancin ta a rayuwar mu nake so. Hanya ta uku ta ƙarshe shine kai mai ba da tarbiyyar, ke mai ba da tarbiyyar, ke ma ki zama mutum ƙwarai. Mai ba da tarbiyya ya zama mutumin ƙwarai in yana so ya ba da tarbiyya ta ƙwarai. Malaman tafsiri ƙarƙashin wannan aya ta cikin Suratul Kahf, inda Allah ya ba mu labarin tafiyar Annabi Musa da Annabi Khadir, lokacin da Annabi Khadir ya zo wani gari, mutanen garin nan ba su tarbi baƙuncinsu ba, sai Annabi Khadir a gefe guda ya ga wata katanga ta faɗi ko ta karkata za ta faɗi, ya ce ma Annabi Musa, aiki ya same mu, tashi mu yi aiki mu gyara wannan katanga. Bayan sun gyara katangar sun yi gaba, da lokacin rabuwarsu ya zo, annabin Allah Khadir yana gaya ma Annabi Musa dalilan shi na aikata wa'annan ayyuka da suka gabata a baya. Sai ya ce wannan aiki na ƙarshe da muka yi na ɗaga katanga mun yi shi ne saboda wannan katangar da ka gani katanga ce ta wa'ansu marayu waɗanda babansu ya rasu. A ƙarƙashin wannan katangar akwai dukiyarsu da ya aje, ya yi alama da wannan katangar, kuma har yanzu lokacin da za su iya amfanuwa da wannan dukiyar bai yi ba. Idan katangar ta faɗi dukiyar za ta wuto mutane su ɗauke. Ya ce shi ya sa na yi hakan. Sai a aya ta 82 ya ce wa kana abuhuma saliha, ya ce babansu ne mutumin ƙwarai, don haka Allah ya turo mu ne haka. Don babansu mutumin ƙwarai ne Allah ya turo bayan rayuwarsu, bayan rayuwar baban ma baya nan, iyalan shi a kare su. Sai malaman tafsiri suka ce wai ba ma babansu ma'aiki ba ne ba, kakansu na bakwai ne mutumin ƙwarai, saboda a cikin kakanninsu wani lattijo mutumin ƙwarai an yi a baya can, mutumin ƙwarai ne, shi yasa Allah ya ta kare mai zuriyar shi har zuwa wa'annan jikokin shi na bakwai. Me kake tsammani mutumin da ya zama shi da kanshi mutumin ƙwarai ne, in yayi ya tashi zai tarbiyyantar da yaran shi, Allah zai taimake shi. Don haka ya ku bayan Allah, mu da kanmu mu zama mutanen ƙwarai idan muna son ba da tarbiyya. Mu zama masu tarbiyya, mu zama masu tarbiyya, sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu mu ba yaran mu tarbiyya ta ƙwarai. Kuma wannan tarbiyyar za ta amfane mu a nan duniya, za ta amfane mu a gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana zuriyar mu. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci. Allah ya shirya mana da su ta ga hanyar sanya su masu biyayya a gare mu, sannan masu yi mana addu'o'i a rayuwarmu bayan mu mutu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abinda muka faɗa wanda ya yi daidai, Allah ya ba mu da mu gabaki ɗaya.
Abinda kuma na kuskure ko muka kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana wannan kurakurai da muka zo da shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mantar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Na zama da karwa akwai tambayoyi.